Wannan tahiyar da ya je yake ikirarin cewa tahiyar shi ne, har da shi ma deputy senate president yake magana akan cewa to daga yanzu ta koma Tinubu Haske Organization. To muna kira ga mai girma cikin girmamawa a matsayin shi na mutum wanda muka san yana ƙoƙari, shi Sanata Barau Jibrin, da ya sani ya bi a hankali da mutane waɗanda sukan zo su yi amfani da wata dama na mashi fafalolo ko kuma kawo waɗansu dalilai don suna ganin wasu muradu nashi. Duk da shi ɗan shi ne, babu dama. Ai dama ita rayuwa da kake gani, kakan haifi ɗa ya zo ya ɗauki wani hali na daban. Kuma shi yanzu Atiku Abubakar uba ne na kowa, mu ƴaƴan shi ne. Idan yau shi yayi da nayin baban shi ya kasa bashi gudunmawa, mu a shirye muke, domin mu ma uba ne wajen mu, kuma mu bashi gudunmawa kuma da dan Allah ya samu nasara da yake buƙata don ya kawo gyara da sauƙi ga 'yan Najeriya.
Amma watakila shi Abba da tarin magoya bayan shi za su ce watakila kun hito kuna yi musu gori domin kun ga cewa sun fice daga cikin ku sun bar muku wani wagegen gibi.
Ba wani abin da za su yi, because ai shi yana da dama ya je haɗa ƙungiyar nashi. Mun yi challenging ɗin shi ya je ya haɗa ƙungiyar nashi ta magani.
Abinda kawai wasu 'yan Najeriya za su ce watakila cin danko hada suka za a ɗan cikin gida yana nuna kamar bai gamsu da tafiyar ba, ku kuma na waje kuna ta ainihin haba-haba da ita.
Eh, ba magana ɗan cikin gida ba ne yanzu. Najeriya ita kowa ne, kuma shugaba musamman shi waziri na kowa ne.
Amma masu azancin magana suna cewa wai da aka ce da rago shahura ka te gona, ya ce kun raba man hankali. Watakila wasu 'yan Najeriya za su ce kun raba musu hankali. Dan cikin gida yana ƙoƙarin ya bar gidan, ku kuma na waje kuna ƙoƙarin ku shiga. Me kuka hanga cikin gidan ainihin Atiku Abubakar ɗin da kuke ƙoƙarin shiga, wanda shi kuma ɗan gidan ma bai hango ba yake shi kuma ya ma fita?
Ai kamar da ka sani, shi gidan Atiku gida ne babba, gida ne na 'yan Najeriya.
Muna tare da Dr. Adam A. Umar, ɗan siyasa a Najeriya, da za mu tattauna kan batutuwan da suka jibanci siyasa. Dr. Adam A. Umar, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka da warhaka, Malam Jani, ina maka barka da warhaka.
Ba da jima wannan ba Abba Atiku Abubakar ya sanar da ainihin shigar shi jam'iyya mai mulki, wato APC kenan, ta hannun mataimakin shugaban, wato mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin. Wani ƙara haske za ka yi mana dangane da wannan rashi da za a ce kun yi a tafiyar ku?
To well, na farko ina godiya da aka bani wannan dama, kuma ina godiya ga dukkan masu sauraron mu a wannan lokaci. Kafin na fara, zan so ɗan ba da wata takaitaccen tarihi akan shi wannan tafiya da kuma abin da ya kasance. Duk ba problem ɗinmu ba ne fitan shi Abba Atiku Abubakar zuwa jam'iyyar APC, wannan ba problem ɗinmu ba ne, yana da ‘yanci da zai yi wannan. Amma matsalar mu guda ɗaya ce, shine inda ya zo yake ikirari da sunan wata ƙungiya wacce ƙungiyar mu ce, ba ƙungiya wacce shine ya kafa ta ba. Ya zo ne a matsayin shi ma wanda aka yi appointing ɗin shi na wucin gadi, amma kuma yake ikirarin ƙungiyar shi ce, har yake cewa zai mai da ita ta zamanta ƙungiya ta tafiyar Bola Tinubu. To wannan shine matsalar mu. A taƙaice, wannan ƙungiya ba Abba ba ne ƙirƙire ta, mu muka ƙirƙire ta da wasu 'yan kishin ƙasa. Ba na mantawa, a ranar 10 ga watan 2 2022 a International Conference Center da ke Abuja muka yi launching ƙarƙashin jagorancin Honorable MB Mainage da kuma ni da sauran manya-manyan mutane irin su Honorable Adamu Namadi Sambo, Architect Sani Sani Shehu da Abdulaziz Na'ibi, Comrade Baffa Kajan da sauransu da yawa. So amma mun yi mamaki da muka ji yau ya zo ya ce ya fita ya koma wannan jam'iyya ta APC, kuma yana kira wai da duk waɗansu membobi na Atiku Haske Organization da su bi shi, ko kuma ya mamaye da ita wannan. To muna kira ne ga al'umma su sani Atiku Haske Organization ba ƙungiyar Abba Atiku Abubakar ba ce, ƙungiyar mu ce na 'yan kishin ƙasa, kuma ba ma tare da wannan hukunci da ya yi na ɗaukan wannan ƙungiya da bai da ta tafiyar APC. To wannan shine a taƙaice.
Amma dokta, abinda wasu za su ce shine kamar kuna so ku hime kora shafawa ne. Shi wannan ɗan gidan Atiku Abubakar ne ya ajiye wannan, ya jingina wannan tafiya, ya ce kamar shi ya gamsu da tsare-tsaren jam'iyyar APC.
To ai babu wani mai tunani, mai hangen nesa, mai hankali, mai kishi, mai tausayi da zai ce wai yau ya aje tafiyar da ake ciki ya tafi ya bi tafiyar wai tafiyar APC ta tafiyar Bola Tinubu. Duk mai kishi, mai tausayin Najeriya, mai hangen nesa ba zai yi wannan hukunci ba. Wannan shi yasa muka barranta da wannan tafiya, muka kuma barranta da shi da kuma hukuncin da ya yi na wannan tafiya. Ba mu da wani matsala akan ya koma jam'iyyar APC, kamar da na ga yana da ra'ayin yin haka, amma muna kira ne da shi da ya sani wannan tafiyar da yake magana ta Atiku Haske Organization ba tafiyar shi bace, nashi shi ma appointing aka yi, Ba don komai ba a samu wakilci daga wurin gidan Atiku, amma baya da wani wuƙa da nama a ciki. Don in fact ma mun daɗe muna zargin shi akan waɗansu abubuwa na rashin gaskiya da kuma rashin lissafi, wanda muna nan ma is under suspension. Unfortunately kuma daga baya shine zai kawo wannan abu. Saboda haka, kamar yadda zaka gani mun fitar da sanarwa ma, mun kore shi, mun dakatar da shi daga cikin wannan tafiya ta Atiku Haske Organization. Yana da damar ya je ya kafa wata ƙungiya, amma ba Atiku Haske Organization ba. Atiku Haske Organization ta narke ta koma tafiyan ADC domin taimakawa mai girma Wazirin Adamawa don ya samu nasara a zaɓen da ke tafe. Wannan shine matsayar mu.
Amma Hausawa na cewa kome shan inuwar geme bai kai ya makogwaro ba. Shi wannan dan cikin gida ne, baka ganin cewa za ku yi mai kora shafawa? Shi ya ce ya aje, watakila ya ga abin da ya gani, ko kuma kun ce ba ku aje ba.
Eh, to ai dama kamar yadda muka gaya maka, ba mu hana shi ya ajiye baya tafi wannan tafiyar, amma abin da muke magana shine ya tafi. Dama ai shi ba ma wai mutum ba ne da yake participating a siyasa, because ko lokacin da aka fa wannan ƙungiyar baya ma zauna a ƙasar nan a lokacin da aka fa. Sai daga baya bayan an kafa komi da coordinatocin mu jihohi 19 na arewa, sannan muka kawo shi cikin tafiyan, aka yi appointing din shi as founder, ba don kuma ba san a samu wakilci daga gidan Atiku. So saboda haka ba wai muna ja akan waya ya rashin tafitan shi ba ne, a'a, wannan tahiyar da ya je yake ikirarin cewa tahiyar shi ne, har da shi ma deputy senate president yake magana akan cewa to daga yanzu ta koma Tinubu Haske Organization. To muna kira ga mai girma cikin girmamawa a matsayin shi na mutum wanda muka san yana ƙoƙari, shi Sanata Barau Jibrin, da ya sani ya bi a hankali da mutane waɗanda sukan zo su yi amfani da wata dama na mashi fafalolo ko kuma kawo waɗansu dalilai dan suna ganin wasu muradu nashi. Muna girmama shi, but amma wannan shine matsayar mu, ba ma tare da shi a matsayin mu na 'yan Atiku Haske Organization. Atiku Haske Organization tana nan kuma tana tare da Wazirin Adamawa, kuma ta narke tsarkashi da muka haɗu muka tattauna, mun yanke hukunci mu koma tafiyar ADC don mu taimaki Wazirin Adamawa. Duk da shi ɗan shi ne, babu dama. Ai dama ita rayuwa da kake gani, kakan haifi ɗa ya zo ya ɗauki wani hali na daban. Kuma shi yanzu Atiku Abubakar uba ne na kowa, mu ƴaƴan shi ne. Idan yau shi yayi denying baban shi ya kasa bashi gudunmawa, mu a shirye muke, domin mu ma uba ne wajen mu, kuma mu bashi gudunmawa kuma da yaddan Allah ya samu nasara da yake buƙata don ya kawo gyara da sauƙi ga 'yan Najeriya.
Amma watakila shi Abba da tarin magoya bayan shi za su ce watakila kun hito kuna yi musu gori domin kun ga cewa sun fice daga cikin ku, sun bar maku wani wagegen gibi.
Ba wani abin da za su yi, because ai shi yana da dama ya je haɗa ƙungiyar nashi. Mun yi challenging ɗin shi ya je ya haɗa ƙungiyar nashi ta magani, because ba ya da wannan structure. In fact ba wai siyasan yake yi ba, ba ya da wannan al'umman. Wani lokutan kafin a je zaɓen ma ya riga ya bar ƙasan ya yi gaba. So saboda haka ba ya da wannan, muke da jama'ar. Duk jama'ar da ya kwasa ya tafi wannan wuri da su ofisin deputy senate president shi Barau din, dukkan su wa'insu jama'a ne yan haya na bogi ne, because ba mu ma san su ba, mu san ko su wane ne ba, ba mu san su ba ga baki ɗayan su, ba mu san ko su wasu wane ne ba. Bari in lissafa maka ga kaɗan daga ciki ka gani. A jihar Kano muna da mutumin da muke kira Honorable Sani Uba. A Kaduna akwai Dr. Adam Oro nake magana. A Jigawa muna da Honorable Nazir Garki. A Abuja muna da Abdul Koko da sauransu. Ina ya je nemo wa'ancan mutanen? Saboda haka ba mutanen da suke cikin jam'iyyar nan take suke cikin tafiyar Atiku Haske Organization ba ne. Ba mu da wani damuwa akan haka. Kuma ina challenging din shi ya kawo certificate na registration din Atiku Haske Organization idan tashi ce, because mu muna da ita. Ya kawo, muna challenging din shi. Funding da yake magana, babu sisin kwaban shi a tafiyan nan. Mu ɗan kishin ƙasa muka haɗa kuɗaɗen mu, muka yi duk hidiman da za mu yi. Wasu wuraren ma mu muka ba da wasu abubuwa na kulawa da shi idan ya je wannan wuraren.
Abinda kawai wasu 'yan Najeriya za su ce watakila cin danko hada su kaza, a ɗan cikin gida yana nuna kamar bai gamsu da tafiyar ba, ku kuma na waje kuna ta ainihin haba-haba da ita.
Eh, ba magana ɗan cikin gida ba ne. Yanzu Najeriya ita kowa ne, kuma shugaba musamman shi waziri na kowa ne, uba ne na kowa, ba wai uba na 'ya'yan shi ba ne. Kakan haifi 'ya ma ka ga cewa wasu lokuta bai gaji halinka ba. So saboda haka ba maganan wai cin danko har da abun nan ba ne, a'a, maganan ƙasa ake, maganan ci gaba ake. Don haka idan shi ya ce baya goyon tafiyan wazirin, mu muna goyon bayan ta. Dama ba muna goyon bayan ta don wani abu ba ne, saboda mun yarda da aƙidin shi, mun ɗauke shi a matsayin uba ga baki ɗaya. So wannan shine matsayin mu kawai.
Amma Dr. Adam Umar, misali kai yanzu tunda kun yi tare da shi Abba, menene kake ganin cewa watakila ya sanya bai gamsu da wannan tahiya taku ba har ya bar wannan tahiya taku ta ainihin Atiku Haske Organization ya ainihin koma jam'iyyar APC, har ma ake nema a raɗa ma sabuwar tahiyar shi suna da Tinubu Haske Organization?
To wannan za mu iya cewa kusan kawai ba wani abu ne, shi abu ne na kasan mutane da san zuciya da rashin godiyan Allah da kuma wadatan zuci. That's the only thing, ba wani abu ba.
Kawai wani buƙata ce, kasuwar buƙata ne kawai yake tunani bari ya je idan kila babu mamaki ya samu wani abu da yake tunanin cewa ba lallai ba ne maybe, ko kuma yana ganin cewa kila bai da shi a yanzu, I don't know, but kila dai wannan su ne bukatun nashi. Kawai rashin godiyan Allah ne da wani hangen dala babu gammo, amma babu wani abu a cikin abu da ya wuce wa'annan. Kuma kamar na gaya maka, da yawa yanzu mutanen matasan mu sun yi nisa akan suna son sai sun yi kuɗi yanzu, kuma a'a, sai sun yi wani abu yanzu, ko sai sun nemi wani suna ko wani abu. Wannan shine kawai wani abu, amma ba wani abu ya kai shi ba illa kawai a je a yi fafa lolo. Kuma ina gaya maka cewa ina kira ga su su tsaya daga nan zuwa lokacin zaɓen su ga wani gudunmawa zai iya ba jam'iyyar APC da ita tafiyar Barau din. Za su yi mamakin abin da zai kasance su zaman lokaci yayi.
Amma yanzu misali kamar ɗa wanda za a ce ainihin Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya haifa, me kake ganin watakila yana buƙata a rayuwa da har zai je watakila ya bar wannan tafiya ya koma waccan?
To, ka san kamar da na gaya maka cewa ka haifi mutum baka haife shi ba, because in har lalle lalle aƙida yake tunani ko kuma wani abu yake tunanin duniya, ai Allah ya rufa wa mahaifin shi asiri kuma yayi ya kuma bashi duk abin da ya kamata ya bashi. To wannan babu mamaki kuna iya kiran shi ku tambaye shi, kila yana iya sanin dalilin da yasa yayi wannan hukunci. Amma mu abin da muka sani ba wani abu ba ne illa kawai son rai ne da son zuciya.
Amma yanzu misali kafin shi mu kira shi mu tambaye shi, baka ganin cewa watakila ko gamsuwa ce da ire-iren ayyukan da jam'iyyar APC ƙarƙashin ainihin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ake ganin ko kuma take faɗin cewa tana aiwatarwa a Najeriya, shi ya sanya ya bar wannan tafiya yake ganin cewa gara a koma can a gina Najeriya baki ɗaya?
Ko ɗaya, ko ɗaya, ko ɗaya babu, babu ƙwarai da gaske, because ai duk mutumin da ya waye gari a Najeriya ko yake bibiyan Najeriya ya san halin da Najeriya take ciki, kuma ya san cewa wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta gaza, ta bar 'yan Najeriya a cikin jalala, a cikin masifa, a cikin rashin tsaro, a cikin jahilci, a cikin rashin tabbas da damuwa da matsin rayuwa. Babu ko wanda zai ce wai yau yana tunanin cewa wai akwai wasu ayyuka na alkhairi wanda har zai ce wai ya rinjaye shi dan ya zo ya dawo tafiyar Bola Tinubu. Ko 'yan siyasan da suke koma, mafi yawancin su kana gani kasuwar buƙata ce kawai, wasu tunani suke yi na cewa a'a, Tinubu ne zai musu arziki kuma shi zai ba su mulki. Sun manta da cewa Allah shi ke ba da mulki kuma shi ke ba da komi. Amma
Wato dakta, daidai wannan gaba dama akwai tambayar da nake so in maka, in ce ai ba shi Abban kaɗai ne ya ainihin koma jam'iyyar APC ba, akwai gwamnoni waɗanda suke kan ganiyar su, wasu sun gama wa'adin mulkin su karo na biyu ma baki ɗaya, wasu kuma ainihin suna kan wato wa'adi na farko, duk sun sauya sheƙa. Akwai 'yan majalisa da sanatoci da su ma duk sun sauya sheƙa daga ainihin jam'iyyunsu daban-daban sun koma APC ɗin nan. Baka ganin cewa watakila akwai abin da suka hango na ci gaban Najeriya shi ya sanya suke komawa?
To waɗanda suke cikin jam'iyyar APC shekara kusan 3 kenan yanzu, me suka tsinana wa al'umma? Idan har sun tafi da wannan ne. So ba wani abu ba ne, tsabagen san rai ne da rashin yadda da Allah ke ba da mulki, da kuma tunanin cewa Tinubu shine zai ba su mulki ba Allah zai ba su mulki ba, da kuma rashin tausayin al'umma da kishin ƙasar. Because duk mutumin da ke
Amma dakta, ai kana wannan magana ne, akwai gwamnonin da su suna ma kan gwamnonin su ma tun kafin Bola Tinubu ya hau ainihin shugaban Najeriya suke kan gwamnonin su.
Ya, to ai ka san kuma akwai waɗansu mutane kala biyu. Waɗannan kuma mafi yawancinsu mutane ne waɗanda kusan suna da laifi. Suna nan sun zalunci al'ummansu, sun yi abubuwa na rashin gaskiya, suna neman mafaka ne a taƙaice. Domin suna ganin idan ba su koma APC nan ba, to ba su da mafaka, kamar yadda yanzu ake ta ƙoƙari ana tunzura 'yan adawa, ake kama su, ana haɗa su da hukumar EFCC. Me yasa ba za a kuma irinsu ba? Kamar yadda ake masa alƙawarka, duk wanda ya koma, idan tsohon gwamna ne ko kai ka gama, kana wa'adi na biyu ko ka gama ma gabaki ɗaya, kana tsoro kayi rashin gaskiya ne, domin kar a bibiye ka dan a hukunta ka, sai ka lallaba ka je ka nemi mafaka. Kaga ta zama mafaka ne na marasa gaskiya.
Amma masu azancin magana suna cewa wai da aka ce da rago sha hura ka te gona, ya ce kun raba man hankali. Wataƙila wasu 'yan Najeriya za su ce kun raba musu hankali. Dan cikin gida yana ƙoƙarin ya bar gidan, ku kuma na waje kuna ƙoƙarin ku shiga. Me kuka hanga cikin gidan ainihin Atiku Abubakar ɗin da kuke ƙoƙarin shiga, wanda shi kuma ɗan gidan ma bai hango ba yake shi kuma ya ma fita?
Ai kamar da ka sani, shi gidan Atiku gida ne babba, gida ne na 'yan Najeriya. Kamar yadda ka sani, Waziri na kowa ne, shi mutum ne na kowa, babu ruwan shi. So saboda haka gidan Atiku ba na wani ba ne, na kowa da kowa ne, gida ne na jama'a, musamman matasa da maza da kowa da kowa. Kar ka manta a gidan Atiku ne ya haɗa Najeriya gabaki ɗaya, yake da mata Bayarabiya, yake da mata Inyamura, yake da mata Bahaushiya, yake da mata Bafulatana. So saboda haka gidan shi gida ne na kowa, ba wai maganan wai dan gida ba ne ko wanda yake son tafiyan gidan yake ba da gudunmuwa shine dan asalin gida. Ko da ko dan gidan shi baya yin abin da ya kamata, na tabbatar Waziri ba zai goyi bayan shi ba, domin mutum ne adali mai son ganin ya kwatanta gaskiya. Amma biri yayi kama da mutum.
Because in ka kula da Abba da kyau, kowannen wurin da ya zo yake magana cewa ya sauya kaya, in ka kula shi da kyau, ka je ka kalla, duk wanda bai kalla ba je kalla ya ga inda yake bayani da inda yake magana, ka san akwai damuwa da wani abu a cikin ran shi, ba yana yi ba ne a cikin wani abu nashi na san ci gaba.
Amma dokta, abin da kawai daga ƙarshe ƙarshe saboda lokaci, abin da wani zai ce, a duk kana lissafa waɗannan abubuwan, kana magana cewa kamar ainihin bai cancanta ba, ba ɗan siyasa ba ne, kuma bai ma da mutanen ku lokacin, kuma lokacin me ya ja hankalinku har kuka sanya shi cikin ƙungiyar ku, idan har da gaske ne duk bai da waɗannan abubuwan da kake lissafawa?
Eh, wallahi watan saboda a lokutan ya ɗan nuna sha'awa, yana so shi ma ya ba mahaifin shi gudunmawa, ganin akwai yaran wazirin irin su Muhammad da suke ƙoƙari wurin gudanar da harkar siyasa, wanda lalle su 'yan siyasa ne, suna activity sosai na siyasa, dan ya taka rawa sosai wajen ganin gwamnan ma Adamawa Fintiri ya zama gwamnan a jihar Adamawa. So shi ma yana son ya ba da irin wannan gudunmawan, shi yasa ya kawo jikin shi. Sai muka yi amfani da wannan, muka ce to babu damuwa, tun da yana sha'awa, bari mu ga yadda za a taimake shi domin shi ma ya dan ba da nashi gudunmawan. Wannan shine dalilin da yasa kenan muka sa shi, aka yi appointing din shi a matsayin wannan abu, dan ko ba komai yayi participating kuma ya tunda tafiyar da ake na mahaifin shi ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.